Wani lokaci ina jarrabawa ina saka daidai gani.
Nawa ne bill?
Eh, bill ɗinmu 1,600 kenan.
What?
A turanci 1600 naira.
Wannan abincin shi ne 1600?
Yes.
Na sani ma na tsaya na ci abincin gidana. Wannan ai ka shiga cikin budget ɗina.
Mu ma ka shiga kwanan mu.
Shi kenan, jika.
Na gidan ni nan gidanmu ne, ba aiki nake ko ni na ci.
Ba laifin ka bane, na ci da na tsaya na ci abincin gidana. Baka isa ka gaya min mutum maganar banza ba.
Wato gaskiya abubuwan da suke faruwa a gidan dokta kwata-kwata abun ba sa min daɗi. Ko a ce su kenan kullum rigima akan Islam.
Gaskiya bai kamata a ce yana namiji kuma kullum ana dinga samun matsaloli daga gunsa ba.
To ai dukkansu suna da laifi.
A'a, ban ce ita bata da laifi ba, amma na shafi na cewa.
Mata kenan. Wato kullum dai ku ne masu gaskiya. Zan fita. Ya kika ga mijin naki?
Haba, ai shi sa na zaɓa maka su, na san za su maka kyau. Anya kuwa ba niƙaf ina zan ara maka ba?
Niƙaf kuma? Me yi zafi?
Saboda matan waje kar su kalle min kai. Baka ji an ce ido guba ba ne?
Gaskiya ne, to amma ki kwantar da hankalinki saboda babu abin da zai faru.
To Allah ya sa.
Me zan taho miki da shi in na tashi tahowa?
Ka taho min da yunwan cikinka, ni kuma zan cika maka cikinka da abu mai daɗi wanda ka fi so.
Idan kuwa kika cika min ciki da abu mai daɗi, ni ma zan baki wani abu mai daɗi.
To a dawo lafiya, bye bye.
To Allah ya sa.
Alifun. Ba'un.
Ba'un.
Ta'un.
Ta'un.
Sa'un.
Sa'un.
Alifun.
Alifun.
Ba'un.
Ba'un.
Ta'un.
Ta'un.
Sa'un.
Maryam. Dan Allah ya isa haka. Kina disturbing ɗina. Dan Allah ki bani in concentrating akan abin da nake yi. Mamana, zo nan.
Zo nan Islam, zauna. Ya za ka ce ina disturbing ɗinka, ina koya mata abin da zai amfane ta duniya da lahira? Me yasa kake yin haka ne?
Maryam. Na san ka yanzu kaɗan daga aikin ki ki kafirta ni saboda na ci ki daina wannan karatun. Amma ina so ki sani cewa ba ayoyi daga cikin ayoyin Alkur'ani kike karantawa ba. Balle ki ce na faɗi wani abu ba daidai ba. Daidai gwargwado ni ma ina da nawa ilimin na addinin Musulunci. Kuma sannan nan ba Islamiyya ba ce, balle ki ce hadisi ko ayoyin Kur'ani kike koyawa yara na hana. A gida kike. Wannan karatun da kike daidai yake da karatun A B C D E F G da ake koyawa yara. Saboda haka dole in ce kina disturbing ɗina. Ban faɗo wani abu ba daidai ba.
To shi kuma lesson da kake koya mata a cikin gidan nan boko ne?
Amma da nake koya mata lesson, na yi disturbing ɗinki? Ko na zo na zauna irin haka ina koyar da ita wani abu a cikin ihu da zai hana kin abin da kike? Yanzu haka wannan ihun da kike cewa kin yi gaskiya ko kina da gaskiya, kin manta wani abu. A addinance kin aikata laifi, domin ko babu komai kin yi abu guda biyu a lokaci ɗaya. Kamar yadda addinin ya tanadar mana, dole mace ta bi umarnin mijinta idan bai saba wa shari'a addinin Musulunci ba. Kin ga ko yanzu kin aikata haka, kin ƙi bin umarnina, kuma abin da nake bai shiga cikin shari'a ta addinin Musulunci ba, da kuma tarbiyyar da kike ihu a ciki nan kin yi rashin tarbiyya. Sannan magana ta biyu shine kin hana bin 'yata umarnina, shi ma laifi ne. Ko babu komai kina nema ki ɗora ta a wani doro da ba shi ne doron da ya dace ki ɗora 'yarki a kai ba. Ya kamata ki kiyaye wannan.
Gaskiya dai guda ɗaya ce kuma ya zama dole in faɗa maka. In dai haka bokon yake to gaskiya akwai matsala.
Ya isa, ya ishe ki haka. Ya ishe ki haka Maryam. Tunda ke ba kya jin magana, ba a isa a gaya miki ke ji ba. Ya isa. Mamana, Zo nan ki zauna. Yawwa, my dear, Allah ya miki albarka. Abin nan. Ina Maryam, kofin fa. Oh, nan kike so mu karanta? Ok, to shikenan. Har gidan daɗi. Nan? A.
Apple.
V.
Ball.
C.
Cup.
D.
Dog.
Well done. E.
Egg.
F.
Fan.
G.
Ban gane ba. Ya ɗazu ka hana ni karanta mata abin da zai amfane ta. Yanzu kuma gashi kai kana karanta mata ABCD. Wai me haka ne, dakta? Ke, Ke, zo.
Karatu take fa. Maryam, me yasa kike da taurin kai ne? Me yasa kike min abin da kike?
Nake da taurin kai? Ɗazu fa ka gama cewa kar na sa ta taƙi bin umarninka, amma yanzu gashi na kai kake hana ta bin umarnin mahaifiyarta.
Wannan abin da kike yi zai iya ɓata wa Islam tunani. Zai iya taɓa personality ɗinta a rayuwa. Kar ya zamanto an ba wa Islam wani bad impression da zai tasiri a rayuwarta. Nan gaba zai iya zame mana problem fa.
Allah shi zai gyara mata, sannan kuma da abin da ake koya mata na addini.
Islam, kina son ki je?
Ita.
Shikenan. Take your book.
Ke, je ki ciki, je ki kwanta. Ki barci.
Kowa dai na gari kai ne. Kwasu shanu.
Kar ka sha mana, kuma baka sha ba ba cikin ka ba. Shi kenan mutum kenan shi kullum kenan a ta fama rigima da shi a cikin gida, ba zai yadda a ce duk abin da yake so shi za a yi shi, wani ba zai yi nashi ba. Gaskiya ni kana takura mu. Kuma yarinya dole ne na koya mata abin addini.